Wani harin jirgin sama mara matuki a Sudan ya kashe fararen hula da dama. Fashe-fashe sun girgiza birnin Kiev na ƙasar Ukraine bayan gargaɗin harin makamai masu linzami. Sabbin gobarar dazuka sun sake barkewa a wasu yankuna na ƙasar Faransa. Shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka ya barazanar mai da martani mai ƙarfi akan Iran bayan harin da aka kai wa wani sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Jordan. Barazanar ta zo ne bayan wani lokaci na kwanciyar hankali da ya haifar da fatan cewa ɓangarorin biyu za su iya komawa teburin tattaunawa. A halin da ake ciki, farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da ya tashi, inda Brent, wato mai samfurin Brent, ya karu da kaso 7.3 cikin 100, kuma ya kai dala 83 da senti 9 akan kowace ganga, sakamakon fargabar tangardar samar da mai a duniya. A gefe guda, Saudiya da ƙasar Amurka sun sanar da kai hare-hare a kan sansanonin mayaƙan da ke mayaƙan Iran, wato da Iran ke mara musu baya a Iraƙi, inda aka ce mayaka 20 da masu wato wasu sojojin Iran shidda suka mutu a can. An ji kara fashe-fashe a birnin Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, da sanyin safiyar yau, wato bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gargaɗin cewa Rasha na iya kaddamar da wani sabon ƙazamin hari a cikin dare. Magajin garin birnin Kiev Vitalis Klitschko ya ce Rasha na amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wajen kai hare-hare, tare da yin kira ga mazauna birnin da su nemi mafaka. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, shugaba Zelensky na Ukraine ya ce Rasha ta shafe kwanaki tana kai wato shirin kai hare-hare masu muni, yana mai neman ƙasashen wato da ke gawance da Ukraine ɗin da su ƙara kaiwa ƙasar kuma baiwa ƙasar makaman kare sararin samaniyarta. A ranar Talatar da ta gabata ne dai shugaba Zelensky ya gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House, inda suka tattauna yiwuwar samar da ƙarin makaman kariya na tsarin wato Patriot ga ƙasar Ukraine. To ana shan waɗannan labaran ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gobara ta sake barkewa a wasu sassa na ƙasar Faransa yayin da ƙasar ke fuskantar tsananin zafi, al'amarin da ya tilasta wa ɗaruruwan mutane barin gidajensu. A yankin Va da ke kudancin ƙasar, gobara ta tashi kusa da garin Brignoles, inda aka kwashe wato tsakanin mutum 600 zuwa 700 daga gidajensu, yayin da gobarar ta ƙona kusan hekta 100. Jami'an kwana-kwana sama da 250 ne tare da jiragen sama da na masu aikin wato kashe gobara su ne ke ƙoƙarin shawo kan wannan ibtila'i. Haka ma an sake samun gobara a dajin wato Fontainebleau da ke a kudancin birnin Paris, yayin da wata babbar gobarar ta kuma tashi a ƙauyen Kochi, inda can ma ta lalata kusan hekta 125 na wato fili. Mahukuntan a Faransa dai sun buƙaci da mazauna yankunan da al'amarin ke faruwa da su zauna a gidajensu tare da rufe ƙofofi da tagogi saboda ƙaurin hayaƙin da ke barazana ga lafiyar al'umma. Akalla mutum tara ne suka mutu sakamakon wani harin jirgin sama marar matuƙi a Sudan, kamar yadda wata majiyar lafiya ta tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na Faransa wato AFP. Harin ya zo ne kwanaki 2 bayan jagoran dakarun wato karta kwana ta RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya baiwa mayakansa cikakken ikon da su gudanar da hare-hare na soji. Lamarin ya faru ne a jihar wato arewacin Kordofan, inda rundunar RSF ke ƙoƙarin killace birnin El Obeid gabanin wani babban hari da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fargabar ka iya janyo mummunar zubar da jini. Tun bayan barkewar yaƙi a Sudan a cikin watan Afrilun shekarar 2023 a tsakanin Hamdan Dagalo da shugaban gwamnatin mulkin soji Abdul Fattah al-Burhan, an yi kiyasin cewa sama da mutum 200,000 ne suka mutu a Sudan ɗin, yayin da rikicin ya haifar da ɗaya daga cikin mafi munin matsalolin yunwa Da kuma ta raba mutane da matsugunansu a duniya. Jama'a baki ɗaya, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin za mu je ƙasar Ghana, inda majalisar dokoki a ƙasar ta amince da wata sabuwar dokar da za ta baiwa kotuna damar tura masu aikata ƙananan laifuka zuwa wasu ayyuka ko ma yin hidima maimakon ɗaure su da ake a gidajen yari. Za kuma mu je Jamhuriyar Nijar domin jin waɗansu batutuwa, musamman waɗanda suka shafi taro da aka kammala na yini biyu a inda mazauna ƙasashen waje karo na biyu suka zauna a birnin Yamai. To amma yanzu za mu fara da siyasar Najeriya, inda gwamnatin jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya ta sanya kuɗin izinin gudanar da kamfe na siyasa a faɗin jihar, inda a yanzu 'yan takarar shugaban ƙasa kamar su Peter Obi da Bola Tinubu da sauransu waɗanda ke shirin shiga jihar domin kamfen su za su biya naira miliyan 50. In ji wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A baya bayan nan ne dai gwamnatin jihar ta Anambra ta sanar da cewar duk 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun siyasa da ke son amfani da harabobin kamfen na waje a jihar gabanin zaɓen 2027 za su biya kuɗin neman izini har naira miliyan 50 ga gwamnatin jihar. Mataimakin babban manajan hukumar kula da alamomi da tallace-tallace ta jihar, Chika Ngobili, ya ce Peter Obi na jam'iyyar NDC da Atiku Abubakar na ADC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na APC da sauran duk wasu 'yan takara na shugabancin ƙasa lalle ne yanzu su biya wannan kuɗi kafin gudanar da kamfen neman zaɓe a jihar. A tsarin dai, 'yan takarar majalisar wakilai za su biya naira miliyan 5, na majalisar dokokin jiha kuma su biya naira miliyan 1.500, sai 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da za su biya naira miliyan 2.500, yayin da masu neman kujerar kansila za su biya naira 100,000 kafin su fara amfani da duk wata haraba a jihar dan kamfe. Kingsley Ugochukwu ɗan jihar ne da kuma ke kusa da gwamnatin jihar.
It cost the state money, like we've learned from.
Ya ce jihohi kan kashe kuɗaɗe wajen ganin an sake tsaftace guraren da duk aka yi taron siyasa. Legas ma na da wannan tsarin. Za ka ga yayin tarurrukan siyasa ana ta makalkala hotuna da bana-bana kusan ko'ina. Don haka daga ƙarshe gwamnati za ta kashe kuɗaɗe ne domin dawo da tsaftar jihar, tunda 'yan siyasar ba za su dawo don ciccire ababen da aka lillika ba bayan zaɓe. Umar Usman Ɗanbaito lauya ne a ƙasar.
A wannan abin ba daidai ba ne, ya saba wa da tanadin da dokokin Najeriya suka yi, kuma ko da sun kai wata doka majalisa cewa ta yi doka, majalisar jihar su ta ba su dama su yi haka, a shari'ance ita kanta dokar rusasshiya ce.
Gwamnatin jihar ta Anambra dai ta ce tsarin izinin an ƙirƙire shi ne domin tabbatar da tsari da hana gurɓata muhalli da kuma kare kadarorin jama'a, game da samar da adalcin damar tallar ɗan takara ga kowa, tare da daidaita ayyukan kamfe a faɗin jihar. Ofunabo Inko Tariya lauya ne kuma ɗan siyasa.
Having impoverished Nigerians
Ya ce ganin yadda aka talauta 'yan Najeriya inda suke gab da fara tsintar abinci a bola, abinda jihar Anambra ke ƙoƙarin yi shine ganin masu kuɗi ne kawai za su taka rawa a siyasa. Hakan na nuna cewar ba ta soyayyar jama'a kan ɗan takara ake ba, maganar mai dukiya ake yi.
But about the wealth and riches of a candidate.
Ba wannan ne dai karo na farko da gwamnatin jihar ta Anambra ke sanya kuɗin izini ga masu son gudanar da kamfen na siyasa ba a jihar. A zaɓen 2023 gwamnatin jihar ta sanar cewar 'yan takarar shugaban ƙasa za su biya naira miliyan 10 kowannensu kafin gudanar da kamfe a jihar da dai sauran 'yan takara. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a Najeriya, tun bayan da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya zaɓi Mr. Jerry Adams, wani ɗan kudancin jihar kuma mabiyin addinin Kirista, a matsayin wanda zai masa mataimaki a takarar da za a yi gabanin zaɓen shekarar 2027. Al'ummar jihar ta Kaduna ke mai da martanin cewa wannan mataki ne na kawo ƙarshen tikitin Muslim Muslim a jihar. Shin ko matakin wani saƙo ne gwamnan na Kaduna ke ƙoƙarin aikewa a siyasance? Tambayar kenan da abokiyar aiki na Fauziya Dauda ta yi wa Dr. Faruk Bibi Faruk, wani masanin kimiyyar siyasa da ke Najeriya, a tattaunawa da suka yi ta wayar tarho.
To, saƙon da yake aikawa shine wato ya ƙi karɓar bauɗewar da Wanda ya karɓa a wurinsa El Rufa'i ya yi, ya ƙi amfani da daidaita wato takara, ya yi amfani da yawan jama'a don ya ci zaɓe. Saboda ita siyasar Najeriya an raba ta ne akan kashi biyu, ko a daidaita takara wato akan launin mutane, addininsu da yarensu da inda suka fito da ɓangarensu, ko kuma a yi amfani da yawan mutane yadda demokradiyyar duniya take ciki.
To amma dakta, wasu za su ce anya 'yan siyasa ba gara kan mabiya suke yi ba da batun addini, kamar idan suka ga hagu bata yi ba sai su dama?
Kowa yana lissafinsa akan yadda zai ci zaɓe a gaskiyar magana. Saka in ta juya masa ta cewa zai iya samu ya ci zaɓe ko ta wani halin kaka ya lissafinsa, zai ɗau wannan lissafin, kuma wannan lissafin ko ya karo da tunanin mutane ya ma fi masa daɗi idan mutane ba su fahimce shi ba, ya musu wayo ya tsallake ya wuce. A kowane ɗan siyasa kuma kusan ko ina ake siyasa a duniya akwai wannan alamun za ka rinka ganin su na cewa kowa yana amfani da damar da yake da ita. A Najeriya damammakin ne suka tsallake tafiyar da ƙasa da haɗin kan ƙasan, ya zama na cewa a'a, bambance-bambance shi ake kallo akan haɗin kan ƙasa, ba rashin kallon bambance-bambance ba. Ko ina a duniya za a ce in akwai bambanci ba za a samu ci gaba ba, amma a Najeriya sai su ce maka sai an yarda da bambanci sannan za a sake ci gaba.
To dakta, ta la'akari da hakan, a lokacin da aka yi muhawara kan tikitin Muslim Muslim a Najeriya, mutane da dama sun nuna damuwa kan wakilcin addini. Shin zaɓin mataimaki daga wani addini daban zai iya ƙarfafa, kamar alal misali a ce, amincewa tsakanin al'ummomi?
Gaskiyan magana baya haka. A yanzu duk mai hankali in ya kalla ya san cewa mataimakin shugaban ƙasa ko kusa bai kama kafar ƙarfin da matar shugaban ƙasa take da shi ba. Wata ita fasto ce a cikin babbar coci a Najeriya. Saka ba taimake ka ba dan an ce maka wai kawai a kan addinin ka an ce kai ma ka zo a sa sunanka kawai. Ƙarfin tafiyar da abubuwa ya zama na cewa an ba mutum dama saboda kowa ya yarda da shi.
Kenan ya kamata a ce ya kasance babban la'akari wajen zaɓen mataimaki? Shin addinin kenan ya kamata a kalla ko ƙwarewa ko kuma cancanta ne suka fi muhimmanci?
Duk ƙarfin shugaban ƙasa, aikin da yake wannan ofis ɗin ya yi masa yawa. Ya samu wanda ya cancanta da zai iya taimaka masa su yi aiki tare wa da ƙani a rinka cimma nasara akan abubuwan da aka sa a gaba saboda ana tafiya tare.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya. To a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar wato ƙarancin abinci da matsadar rayuwa a sassan Najeriya daban-daban, gwamnatin jihar Yobe ta amince da ware sama da naira biliyan 28 da miliyan 500 domin aiwatar da shirin ƙarfafa aikin noma a shekarar 2026 da muke ciki. To sai dai masana da masu sharhi na bayyana fatan ganin abin da aka tsara ya kai ga shiga hannun manoma na gaskiya. Sannan kuma a tabbatar da samar da tsaro ga don wato baiwa manoman sukunin zuwa gonakinsu ba tare da fargaba ba. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin ta jihar Yobe ta ce shirin na da nufin bunƙasa samar da abinci da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa da kuma tallafawa manoma domin ƙara yawan amfanin gona a faɗin jihar domin magance duk wata barazana ta yunwa da hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi kiyasin za a samu a wannan yanki na Najeriya. Ana sa ran kuɗaɗen za su taimaka wajen samar da ingantattun iri da sauƙaƙe samun takin zamani cikin farashin da manoma za su iya saya da sauran abubuwan da za su ƙarfafa manoma a kakar bana. Gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya bayyana dalilin ɗaukar matakin a wannan lokacin.
To dole ne a matsayin mu a gwamnatance mu ga hanyoyi da za mu bi mu taimaka musu mu ga cewa sun koma gonan kuma sun koma da ƙarfi yadda za su yi su fito da abinci da za su ci da wanda ma za su kai kasuwa su sayar su yi bukatunsu.
Manoma kamar Sani Balak daga Nguru da Malam Bayisuwa mai turare sun bayyana jin daɗin su da wannan mataki.
Da suka ce zai taimaka wa manoman.
Gaskiya yanzu a Yobe an samu zaman lafiya na harkar tsaro, wanda kuma an riga an taimaki manoma, an ba su tallafi, gaskiya an taimake su.
Gabna Mai Mala Buni ya kawo mana turtoci kuma ya mana amfani da takuna.
Ƙungiyoyin makiyaya ma sun ce za su amfana da wannan shiri, kamar yadda Honorable Khalil Bello, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah na ƙasa, ya shaida min.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake hasashen wajen al'umma miliyan 30 za su fuskanci ƙarancin abinci. Mu kuma makiyaya za mu amfana domin duk abin da aka zo na alheri yana shafar mu a jihar Yobe.
Sai dai akwai wasu manoma da suka ce sun fidda rai a morar wannan kuɗaɗe, kamar yadda wani manomi da ya nemi in saka sunansa ya bayyana min.
Muna gani ana ta cewa an fidda kuɗaɗe domin taki wa manoma, sai dai takin baya isowa hannun mu talakawan jihar. So da yawa yana isa ne hannun waɗanda suka kasance manyan attajirai ne ko kuma manyan 'yan siyasa da suke cikin jihar.
To ko ta yaya kenan wannan shiri zai isa kowa da kowa? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu.
Ya kamata gwamnati idan za ta raba irin wayannan abubuwan da ta siya, ko da tractor ne ko da taki ne da duk abin da ya dai danganci harkar noma, to a yi kwamiti mai ƙarfi waɗanda jajirtattun mutane ne kuma su duba wanda ya kamata a bawa.
To sai dai gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya ce suna bakin ƙoƙarin su wajen tantance manoma da makiyaya kafin raba musu duk wani tallafi.
An zakulo ainihin manoma ne, ba wanda za mu baiwa kayan su siyar ba.
Masana harkokin noma na ganin irin wannan zuba jari na iya taimakawa wajen rage barazanar ƙarancin abinci da samar da ayyukan yi, ta haka ne kawai wannan shiri zai samu nasarar da ake nema. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla jama'a, gaba kaɗan za mu je jamhuriyar Nijar da wasu batutuwa da suka shafi Ghana da kuma ƙasar Mali, amma kafin nan ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Matsalar sauyi ko ɗumamar yanayi na ci gaba da zama gagarumar barazana da duniya ke fuskanta. A shekarun baya-bayan nan an ga yadda ake samun karuwar yanayin zafi a nahiyar Turai da bisa al'ada ke da yawaitar yanayin sanyi, yayin da a nahiyar Afirka inda ake fama da tsananin zafi. Sannu a hankali sanyi na neman maye gurbin wannan zafin. Shin wane mataki ya kamata al'ummomin ƙasa da ƙasa su ɗauka domin magance wannan matsala da aka daɗe ana magana a kanta? Wannan da ma wasu tambayoyin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako zai yi ƙoƙarin amsa muku.
To da fatan za a tare mu a ƙarshen mako domin jin ra'ayin malamai. A jamhuriyar Nijar a jiya aka kammala taron yini biyu na 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare a karo na biyu a birnin Yamai. Da ya samu 'yan ƙasar da suka halarci wannan zama daga sassa daban-daban na ƙasashen na duniya, tare da duba matsalolin da 'yan Nijar ɗin mazauna ƙetare ke fuskanta domin magance su. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, ya halarci zaman, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ita dai wannan haɗuwa ta 'yan ƙasar ta Nijar da ke ƙasashen waje wata babbar dama ce ta tattauna batutuwa da suka shafi irin gudunmuwar da suke iya badawa wajen gina ƙasarsu ta ainihi, inda su kuma dama ce a gare su na su shigar da dukkanin koken da suke da shi kan nasu matsalolin da suke fuskanta a can ƙasashen da suke da zama, kama daga batun takardu nasu da na iyalansu, ta yadda hukumomin na Nijar da ke da wakilci a ƙasashe da dama za su sassauta musu. A ɓangaren 'yan Nijar da ke Algeria sun ce suna da tarin matsaloli da suke buƙatar gwamnatin Nijar ta shiga lamarin.
Na farko muna da matsala ta takardu, harkar fasfor. Muna ganin cewa yau akwai sabo alaka tsakanin ƙasar nan ta Algeria da kuma ƙasar nan ta mu ta Nijar. Kenan muna ganin cewa yau hanyoyi ne da gwamnati ya kamata ta duba ta gani a samu a shawo muna matsaloli na takarda.
Sunana Halima Salifu, matsalan mu dai mu a ɓangaren mata na Algeria. Allah ya jarabce mu da zama muna tare da iyalanmu da ɗiyanmu da jikokinmu da mazajenmu, amma akwai matsaloli yadda ba a zato. A cikin gidajenmu a shiga babu lokaci. Karhe 1 na dare, karhe 2 na dare, ba buga gida ba ne za a yi a ce ka buɗe, a'a, kwaranga ce za a aza a taka a dira maka cikin gida, duk dukiyar da ka aje, abin da ka aje a kwashe shi.
Da yake magana yayin buɗe taron, Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje su sani da cewa su jakadu ne na Nijar a ƙasashen da suke da zama. Don haka ne ya kamata su ba da kyakkyawar fuska ta ƙasar ta Nijar a inda suke. Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje sun ce akwai ƙalubale mai yawa. Aisa Alkasum daga ƙasar Belgium cewa ta yi.
Matsalolin da muke haɗuwa da shi in muka zo, banmu da renseignement na kirki wanda zai ce ga hanyoyin da zan mu bi, banmu da facilité na démarche administrative. Matsalolin da muke gamuwa da shi, dole muke koma da abin da muka zo da shi.
A A fuskar ƙasar Faransa na tattauna da Madam Mamieto Almustafa, wadda ta ce da ni suna son zuba jarin, amma kuma sai an yi gyara sosai kan ƙa'idoji.
Kama aka ce muna mu yi entreprise nan wurin, sai a saka muna wani platform da zan mu iya buɗe entreprise in bai kai mu zo nan wurin sur place mu yi shi ba. Kuma financement in su yi partenariat da bankunan da zai sa mu yi transfer in a saukake.
A fuskar ƙasar China ma dai akwai 'yan Nijar masu tarin yawa, amma sun ce suna fuskantar tarin matsaloli na takardun zaman ƙasa, kamar yadda Musa Sa'adu Hammani ya yi tsokaci.
Da yawan mu 'yan kasuwa ne. Dossier dossier da suna tambaye ka su ce ka kawo diplôme.